Kudus na musulmi, ƙasa tana gogewa.
Alƙudis a ƙasa.
An daɗe ana haɗa makirci a kan Malam Zakzaki, yana rushewa.
Wa abun shuhada.
Yanzu ma Kudus sun yi shirin fito da masu makami don nufin harabawa.
Alƙudis a ƙasa.
Sai kusa ido makusanta ka.
Hello Amir. Tashi lafiya.
Dan Allah zai kira nawa na maka baka daga ba. To layalul qadar me kai telan zuwa layalul qadar in ba yana so ya haɗa rigima ba? Eh, ka zo ka karɓi ɗinkunan mutane ka abin nan. To ni yanzu ya batun ɗinki na. Zariya wani kawai zan turo a karɓar ko ba Zariya kawai a bashi na cire wancan saka. Eh, zan turo kawai sai ta karɓar mu. Ka turo ma akawun nan ba tura maka 500 ɗinka. Eh. Kausar.
Na'am.
Zo. Zan je ki wajen Amir, ki je ki ɗauki kuɗin mota a cikin wannan. Ki je can wajen fage wannan shagon nasu. Ki ce na ce baki kayana ki kawo min.
So,
Kayan
Hausar, jiran ki nake fa kar lokaci ya ƙure.
Wace ce?
Fatima, shigo.
Ya ina yini?
An wani lafiya. Tashi ki tafi inda na ke ki mana.
Yaya, wurin fa muzahara za mu je, don Allah ka bari idan na dawo sai mu.
Muzahara kuma? Wace muzahara? Muzahara ne muzahara kuma?
Muzahara Ƙudus.
Ƙudus. Ke ina za ki zo ki za ta ku tafi?
Yayi dan Allah ka yi haƙuri, in mun dawo wallahi zan raka ta in Muzahara Ƙudus, yayi ko ka manta ne yau Juma'a ƙarshen Ramadana.
Ina za ku je?
Za mu tafi muzahara.
Da me yake faruwa Juma'a ƙarshen Ramadan?
Za mu je muzahara ne wadda Imamu Khomeini ya assasa ta domin tausaya wa Falastinawa irin zaluncin da ake musu tsawon shekaru da dama. Hassan ya riga ya assasa ta cewa duk ƙarshen Ramadana a dinga fita ana nuna rashin goyon baya da abin da ake musu.
Wai shin in tambaye ki, ita Palestine ɗin nan sai ka ce nan da wani eh abinda suke can turawan yamma, kin ga Bahaushe ya ce idan jifa ta tsallake ka ta faɗa kan uban kowa. Yawwa, don haka ni nan kawai kuma shawarar na al'amarin ku je ku yi abin da ya kamata.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaya ba haka ba ne ba. Ka manta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana cewa duk wanda bai damu da al'amarin ɗan uwansa musulmi ba fa ya ɗaya daga cikin musulmai.
Kuma yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ƙara da cewa da a ce musulmai guda biyu za su rage, ɗaya a bangon duniya, ɗaya yana gabas, ɗaya yana yamma, idan ɗaya wani abin ya same shi ba bai ji ɗayan ya ji a ran shi ya tausaya ba, wannan ɗayan shine musulmi.
Wannan dalilin da ya sa Imamu Khomeini ya assasa ranar Juma'a ƙarshen Ramadana ta zamto ranar raunana ta duniya.
To, ni dai gaskiya da a ce ɗan shi'a ne. Da a ce ɗan shi'a ne bayanin nan da kuka min zan je ni ma in tausaya wa Falastina nan. To amma matsala gaskiya ni ba ɗan shi'a bane, kin ga kuma su 'yan shi'a ne.
A'a yaya, ai su ma ba 'yan shi'a ba ne, kaso 99 duk 'yan ahalus sunna ne.
To, insha Allah ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Jikina ya yi sanyi sosai, da ban san da wannan garaɓasa ba. Ba zan so a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi fushi da ni a matsayin wanda baya taimakon ɗan uwansa musulmi. Insha Allah ni ma zan fita a yi wannan muzaharar da ni. Insha Allah tashi mu je kawai. Shikenan dai kawai ku tashi mu je. Ai ina ji ban makara ba ko?
An daɗe ana zuba da jini a kan Ƙudus na musulmi, ƙasa tana tsotsewa.
Alƙudus a ƙasa.
An daɗe ana haɗa maki.
Lafiya. Wallahi Allah ka ganni nan na makara. So nake yi in sauri in je masallaci saboda akwai program da muna da muzahara ta Ƙudus yanzu yanzu nan a daidai wannan lokaci.
Muzahara Ƙudus kuma?
Eh, baka da labarin muzaharar Ƙudus da muke yi duk shekara a cikin azumi?
Da azumi kuma ga wahala azumi ga rana.
To ai duk juma'an ƙarshen Ramadan mun saba yawanci dama muka yi muzahara na tunawa da ranar raunana ta duniya, ranar tuna ko baka san abin da yake faruwa da mutanen Falastin ba?
Abin da baka bibiya Malam Muhammad ya za a ka sani.
Amma Malam Mustapha ai abu ne wanda ya zama na a buɗe. Shekara kusan 30 mutane ana ta cutar da mutanen al'umman Falastin, ƙasar Isra'ila tana ta musu kisan kiyashi.
Ba babba ba yaro ba mace ba namiji, su kashe su rushe mahallansu, sun hana su sakat. Kuma sanin kanka ne, shi Masjidil Aqsa ai na musulmi ne.
Gaskiya.
Daga ɗan ba su wani ɗan matsuguni domin su zauna, sun zo sun mamaye mutanen Falastin. Wannan ce ta sa Ruhullah Imamu Khumaini, lokacin da aka saura Islamiyya, ya assasa duk juma'an ƙarshen Ramadan a matsayin ranar raunana ta duniya, ranar da ake fitowa a nuna wa duniya abin da ya faru da mutanen Falastin. Ya kamata kuma ai ya zama na kowa da kowa, al'amari ne da ya faɗaɗa, ya zama na kowa da kowa ya shigo.
To wallahi ba ni da masaniya in ba yanzu nan da kake gaya min. To ai wannan mu ma ai ya kamata ai.
To shine dai abin da ya
To ai gaskiya ma to ba zan kasa a gwiwa ba, zan bi ka daidai mu tafi tare.
To gaskiya ya kamata a ce kuma ya zama da cewa duk wani mutum ma a nuna masa fa'idan wannan abin.
Insha Allah.
Wasu sun su dinga kalla kamar al'amari ne da ya shafi Shi'a, kuma in ka baka wannan ba, gaba ɗaya kaso 99 na mutanen Falastin Ahlus Sunna ne gaba ɗaya. Kuma ko ba komai ma, ko ba musulmai ba ne ba, ko ba wannan ba, ya kamata a ce duk wani abu da ake cutar da wani ɗan adam, ka nuna ɗan adamtaka na rashin goyon bayan abubuwan da ake. Don haka in dai ba wani uzuri kai kama kawai to mu juya mu tafi mu je mu wannan.
Ai ko ma da shi na yanke shi, Malam. Ko da shi ma na yanke.
Ce akan Malam Zakzaki yana rushewa.
Wa akwai